Good morning, bonjour, sabah alkhair, ina kwana. Wani yare kuma saura ne ban yi ba. Bonjour, sabah alkhair, ina wani.
Good morning. Karbani. Karbani, take Zabarmanci ko. Shi mu wanda na kuma mu ce nasba. Ko mu ce Dagwambaci dasba.
Dasba.
Na.
Dasba.
Na.
Tumasam.
Ayayi.
Na. Okay. Kowanne ka ce na na.
Oh, okay. All right.
Alright, masu kallo, barkanmu da ainihin kasancewa da ku kuma yau Litinin da safe. Mun san kamar, I mean, weekends busy days.
Yeah, Of course, yeah.
But abin da bari weekend ya exciting shine wato Nigeria.
Wow.
Nigeria, Nigeria.
They've been turned into Yake. They are no longer the Super Eagles of Africa. Ko.
Super Eagles. Me, I have still been wondering how can an eagle be super? You understand?
Well, I think the most interesting one is Ivory Coast, like coming from Yake Creation man. Let me say death.
From They resurrected.
Yeah. Yes, they able To resurrect and then they managed to win the AFCON.
Win.
Sun yi ƙoƙari sosai, yeah.
You know, why the first shall be the last. And the
He who laugh last surely laugh best.
Best.
Yeah. So I think this goes for Ivory Coast.
Nigeria. Second match in was against Ivory Coast, and they scored Ivory Coast. They defeated Ivory Coast 1.
Yes, one.
So soon win the first. And at the end of the day, the first became the last.
And the last became the first.
Yes.
Wow.
He who laughs last.
Isn't it the same scenario that Argentina in the World Cup Qatar 2022?
Yes, Argentina.
The same scenario.
Argentina. Saudi Arabia suka ce su har ma aka ba da holiday.
That story, yeah, I'm about the holiday, but then the story that pop up, Ambassador, and that one is a false story.
Ferrari. Wai wanda wai Ferrari ko
Yeah, I think it's Ferrari like that.
Ko Bugatti.
I'm not sure, but then that one, It was a false news.
Oil money. Saboda sun ci Argentina.
Anyway.
Shi dai da sun win World Cup nan dai an sai ma kowa plane kenan.
To.
In dai haka nan ne da an sai ma kowa flight. But I think Ivory Coast did well. Anyway, I was all out for Ivory Coast. I think Ghana ma duka ma was supporting Ivory Coast, yes, of course.
You
Because I was all out for Ivory Coast from the beginning. I don't know of the tournament in the Ivory Coast, frankly speaking. I think there were countries like Ivory Coast, Senegal, and then of course Mali. In the absence of Ghana, these are the
Now to the countless times on the show, kana faɗuwa kamar kana so Ivory Coast to be in the competition.
Ivory Coast, Competition, exactly. And I was really excited yesterday. So su ma sun kafa tarihi daga cikin countries nan da ke suka yi host and win, kamar yadda the last one was in Egypt 2006. And it's been a long time. I think since 2006 ma ba samu host nation ma ya taba zuwa finals ba. Yes, shi da 2006 host nation suka je final and they won against the same Ivory Coast. It was Ivory Coast and Egypt in 2006. Lokacin su Abu Trica kenan. And then also on the other hand kuma su Didier Drogba. Jiya kin gan Drogba?
I saw him.
Sauran kadar ya samu BP fa. I'm telling you. Anyway, that's abin da bar weekend na yayi daɗi kenan. Ko da ke at the latter part of the weekend okay. South Africa managed to also beat
DR Congo.
DR Congo, DR Congo. So DR Congo, yeah. So but all the best to the four nations. And I think when we get to sports, we'll delve much into that. Mun shiga cikin wannan sosai sosai.
Haka ne.
A masu kallo sun ce da safin ga, I mean, what are the programs muke da shi ma masu kallo ma? We have motivational quotes and We have the weather update, akwai rahoton yanayi, akwai Newspaper, yes, labaran da ke yawo a cikin ƙasa.
The weather update. We have newspaper review. And obviously social media trends. We'll not talk much about anything about Nigeria and Ivory Coast.
Irkwai, social media jiya ya yi daɗi. I think su Sam George duka sun zo suna zuzuba ma lele. I know when we get there, KKK ta shiga da mu cikin. And then also we have the sports. Yes, za mu duba all the nations and now who won what and who got what and who deserved what, and then key players when they suke make headlines as far as the AFCON 2023 da yake aka yi shi 2024 was concerned.
It's concerned.
Waɗanda duka dai mun tara mu kawo muku shi. And so without wasting much time, ina ga lokaci ya riga ya kure, bari mu duba motivational quotes, kalaman karin gwiwa kenan insha Allah. So masu kallo, a haman gafara yanzu haka, wato weather reports kenan, rahoton yanayi, yes, yanda yanayi zai kasance yanzu. In ka fito waje ka ga mutane da yawa na sa nose mask, sai ka ce corona ya sake dawo.
Yeah, an kawo report kamar the weather, the air in Accra is very, ake kiran shi polluted, very toxic.
Polluted.
Yasa ana encourage mu mu sa nose mask anytime you are going out.
Nose mask.
If you don't have any reason to go out, ko akwai wani event da zaka yi kai indoors, an advice kamar you should stay indoors. But in dai zaka fita, ka sa nose mask. Yeah.
Ko ka zama cikin daki ka duba Baina TV kawai Ka zama in baka da ko'ina zuwa, ka zama domin, I mean, iskan da ke wajen nan gurbataccen iska ne.
Yes, of course, yeah.
Yes, saboda shi in da ka fita kuma kai ƙoƙari ka sa nose mask. I mean, nose mask ba corona kawai ake sawa ba.
Of course, sometimes kana cikin lorry, especially if you find yourself in the trotro queue, from nowhere, somebody just cough or sneeze. So I think nose mask at some point, ya kamar ya zo ya stay ne.
Yes.
But then for some reason we are just doing away with it. But then it's very, it's very, yeah, it's very, very important regardless.
To lokacin da ya zama dole ma ya aka kare. Wani Mu sha min tumi mu me. Lokacin da ya zama dole ma ya hanka kare wani tule yanzu da, I mean, nose mask bai zama dole, amma of course mu side mu nan in ka zama trotro kusan kama where the return of corona. I don't know, last week there was this pictures trending online where those using the Pokuase Amasaman and Nsawam road. I don't know if you saw those
I saw that picture. By the time I just saw a picture that a funny picture.
Yeah. I mean, and it's so accurate. So, so, so accurate. Gaskiyar maganan kenan. So in ka use hanyar mu nan kana zuwa, gaskiya shi dai kowa nose mask da ya yi farin jini wurin nan yanzu haka da muke magana, nose mask ya yi a farin jini. So of course muna advice kowa ya yi ƙoƙari ya sa nose mask because ka duba ko harmattan ne ko me ba ka gane mai. Ko da ke I think weekend ga zuwa yau dai kaman ya dan je kasa kadan haka. Yes, anyway, Allah ya samu wanye lafiya.
Amin.
So yanzu sai mu koma ga motivational quote na mu kara ma junanmu wato
Motivation. I posted on my status.
motivation,
It's Monday. I need some motivation.
Yes, Monday.
So maybe I'll get it right here on Baina TV.
Exactly. Irin motivation nan da aka ba Ivory Coast nan wanda yake suka fito ainihin last to first, from death to winners.
Wanga Resurrection. Sun resurrect kenan.
Yes. Okay, so Push yourself because no one else is going to do it for you. Really. Wato wai ka tura kanka, kai da kanka yi ƙoƙari, in ba hanya, kai ma kanka hanya, domin ba wanda zai yi maka. Idan ka gira mutane ba za a yi maka ba. Of late mutane ana blame gwamnati, mutum ya tashi, government bai mana kaza ba, government. I know in as much as responsibility na ne na government, kama ya iya ya make ababe, wato ya make abin nan conducive, ka gane ko, ya level grounds nan for mutane. It's difficult anyway, but that doesn't mean kamar kai ma ka zama ka use wannan as an excuse. Okay, most of the times ka gani kaman people tend to blame others for their failure. Ka gane ko, mutane shi kamar ana blame mutane for their failure, and we realize that ale, when you are hustling, you go through alone, but in you kai congratulation nan ne, people will be there to support you during congratulation. Wannan dai.
Even blaming government or blaming people, mun je far. Let's look at ourselves.
No.
Anything she mu ce kamar Allah bai mini kaza ba, Allah bai mini kaza ba. But then we forget that until you take that necessary, because it's Allah Himself said in the Quran that He will not change the situation of people unless they change their own situation. So in kai da kanka ka doki wani steps, then God will also assist you. Ko wurin aiki ne, ko wurin school, anywhere you find yourself, whenever you try to push yourself, you see that you find yourself where you'll be hearing good luck. It will take you to where good luck is. But if you don't push yourself, you always be reluctant and you always find yourself blaming people. So in a nutshell, pushing yourself makes you better. It makes you get that the good luck you are looking for. Yeah. So this is what I can say about Yeah, but no else is going to do it for you.
So pushing yourself, of course. push yourself. Ka zama, Ana wai akwai wani abincin da Hausawa suke yin haka, wai zama mene mene fashe wando ko mai zaman fashe wando ko something like that.
Anna kuma wai wote faako a wote wadeɛ so.
Wote Wadeɛ so, thank you.
So Should learn
Ewiase wai duniya na da girma ya tuna baabi faako ngye animguase. Ba zama wuri guda an so har ya ke ce mai kunya ta zo maka. So kana tashiwa ne, wani mutumi na shi yana ce wai in ka tashi da safe baka da komi ya namiji ka dai fita ma kawai ka je kana tafiya tafiya kawai, in ka kare ka komo gida.
Wai sanda zuwa ya fi sanda gida.
ya fi Sanda gida. Sanda zuwa ya fi sanda gida.
Anyways.
Wataƙila cikin tafiya tafiya ma ka ga in ka shiga sai ta ka gana wani gwangwan ko wani abu.
Of course.
Ke ma ka samu, I mean, kuɗin abinci har dai zuwa lokacin da maybe through wannan ma Allah zai maka alam nashira or something. So I mean, mu ƙoƙari mu tura kanmu kuma anything banda ma aside from harka aiki da sauransu ma, komi ma da kake yi, Abin da ma kake yi, like somebody is working already, wannan yana da aikin nan dama wanda yana bukatan wani motivation ko yana buƙatar, kai da kanka ya kamata ka yi ƙoƙari ka take wasu necessary steps da kuma sacrifices da makamancin su, commitment, dedication, duka it is about pushing your own self, ka gane ko, better than ka zama, I mean, ka ce ba shi nan ko wani abu.
Yeah, anything.
Allah ya yi mana, Allah ya mana mai kyau.
Amin.
Right, so wannan shine ainihin motivational quote mu na da safin ga. So labaran jaridu kenan ko? Yes, mun san a lot are happening. Yes, insha Allah. So da mu je wannan hutu, mu dawo shi mu kawo musu watan newspapers I mean, Exactly.
Review segment.
Za mu kawo musu wato newspaper review. And after that, the segment that I've been waiting for since morning shine sports. Then Da kuma trends, of course, because mun san cikin trends nan ne maganganun yake don tun jiya da dare, but I was just on social media and it was just social media ya daɗi ne.
Sports.
It was as if Ghana da Nigeria suka je final nan.
Nigeria, of course.
Na ga
But I'm surprised why na san kamar obviously, but then na I'm a bit surprised the Ghanaians about to support Nigerians this time because anytime they find some tournament whereas Nigeria, maybe Ghana suka exit ba ka gan shi suna support Nigeria.
Support Nigeria.
But this time around it's a whole different thing. You see Nigeria score, Ivory Coast scores, sai ka ji mutane na karama ya fi lokacin da Black Stars ma was in the tournament.
I'm telling you, I'm telling you, because ai su suka fara mana dariya kamar mun fita ciki. Na ce to ba dama, insha Allah an ci. So in kin tuna, every morning na zaman suna da match, ga ce Allah ya sa su fita, Allah ya sa ci su, Allah ya sa. I saw the people, like, they didn't lose a single match.
No.
The only abin gana ne draw guda da suka buga with their first match in nan.
Draw.
So ala
But funny enough, their second, the first in the, yeah, Ivory Coast got equalized, and then the goal, it was so similar to the Black Star, our final game.
our final Mu da Mozambique.
Yes, yeah, I think it came from a corner kick, and it was just so similar.
I'm telling you, Like hala ya komai hal it was just a simple tap. Yes, goalkeeper na bragging shi.
Hawa, yeah, they Selma, Nigeria people, how far? Initially, mun ce da mun ba su street lights.
Daud Kakali.
We thought they would win, so mun ba su street lights to manage one of them.
Oh, su manage.
Amma gashi mun karɓi light mu back. How far? How's market?
Daud Kakali shi ma ya zo shi ma o Nigeria.
Of course, you have a soft spot for Nigeria.
Nigeria For Nigeria. How are Eunice,
How are Nigeria? Yeah, Eunice, Nigeria. Selma Yeah.
Salma Ahmed, sorry.
Anyway.
Sule da shi na Ghana.
Yeah, Sule de Regardless.
Shi Ghana. So na san ya je Ivory Coast.
Of course.
Yes. Jiya kuma na ga Alhaji Haliku shi ma ya post wai kura Ghana sun fita group stages. Na ce kura ba ku ba.
Yeah, so Nigeria, actually, Nigeria have nothing to be ashamed of. They have nothing to be ashamed of. They really, They went, they saw, they conquered.
But they didn't win.
But we went, we didn't see.
You see, Ghana, do you know that Ghana sun suka sacrifice slotin suka ba Ivory Coast?
We not even Yes, and then but Morocco, Because some of the players, then soon they were waving Moroccan flag now on the pitch after matching.
because in da Ghana ya win.
I don't know if you saw that.
Their captain Nama.
So they were giving thanks to Morocco, but Morocco made this happen.
Morocco Because in kin duba, after Ghana refused to qualify, and then the last team in da yake shi ma dai ba su shi ne da wannan Morocco ne.
Morocco, yes.
Shi Morocco kuma
Morocco, yes, did the magic for them.
Did it for them.
So they have to give them
But in da Morocco still ya yi musu shi Ghana ya win match shi, they still wouldn't find themselves. It would have been Ghana.
You would have, yes.
Yeah, and so ya kamata Ghana kuma da su gode mana. And of course Morocco is hosting the next AFCON next year kenan.
So let's see what they have for us in 2025.
2025 next year. So mun je Morocco ai.
Inshallah.
Ya kamata mu je mu revamp
Inshallah.
Larabcin nan. Ya habibi habibi. Alright, so habibi, za mu je short break mu dawo muku da
Newspaper review segment.
Newspaper review segment ɗin nan. Assalamu alaikum.